Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ke muku. Labarin aikin sojawa daga 1 ga wannan wata na Juye zuwa 15 ga wannan wata na Juye da babban nasara da suka yi, musamman ma a wajejen Tilaberi kuma da cikin dai duka faɗin ƙasarmu Nijar. Kafin mu yi nisa, zan mu tunatar da duka manoma a Niamey ko a gefenta na cewa an hana shifka na duka wani abu wanda yake tsawo, kenan hatsi, masara, dawa, rake, duka abubuwan da suna yin tsawo kenan an hana shifka su ko a Niamey a gonaki ko kuma a kewayen Niamey. Mun gani kwanakin baya an hana a Tilaberi ita ma da kewayenta saboda tsaro. Duk mai gona, duk mai zuwa gona ya san da cewa idan kara ya yi tsawo, kenan hatsi, dawa, masara da rake idan suka yi tsawo, baka gane da cewa akwai mutane a ciki ko babu. Kuma in kana kallon abun, iska tana bugun su suna juyawa. Kenan in ma wasu 'yan ta'adda ne a ɓoye suke so su tadda sojawa ko su shiga wani ƙauye ko suke zarganiya, tunda abin ya yi tsawo ya rufe su, kuma kai abun nan da yake juyawa sai kai tsammanin kawai iska ce take motsawa ba mutane ba, har sai mugun abu ya zo. Wai wannan ƙaramin misali kenan, kuma manoma sun san da cewa haka gaskiya ne. To an hana a Niamey da kewayenta gaba ɗaya da Tilaberi ma kwanakin baya shifka duka wani kayan noma masu yin tsawo, duka wasu abu, wake, gyaɗa, wasu abu dai duka wanda ba su tsawo, ku shifka abunku kamar yadda kuka ga dama, ba matsala ba ne. Kawai wanda suke yin tsawo ne aka hana don tsaro ya tabbata a ƙasarmu Nijar. Sai mu shiga kenan da aikin sojawa a cikin Nijar a cikin wannan sati biyun na wannan wata na Julai. Da farko dai 'yan uwa, da na yi maganan Tabarbare. Wannan wurin kullum ni ban san Tilaberi ba gaskiya, ban san jihar Tilaberi ba, amma menene yasa wannan wurin 'yan ta'adda su yi concentrate a wurin? Yawanci in ka je aikin sojawa zaka ji cewa akwai 'yan ta'adda yawanci a wajejen wannan wurin. A wani wuri da ake kiran shi Tinfagat a kusa da Tabarbare kin. Sojawanmu suka gano da wani wuri kamar maɓuya ce na 'yan ta'adda. Kuma a hare-hare da sojawa suka kai, suka tashi da ɗan ta'adda guda 19 a kusan Tabarbare kawai a Infagat, da kuma kayayyakin yaƙi da wayoyi da bindigogi da kartushi da sauran abinci da wasu motuna wanda duka sojawa suka ƙona wurin da suke zama, kuma sojawa suka amshe da yawan kayan yaƙin nan da sauran abinci da sauransu. A wajejen Famale da Ayaro, tsakanin wajejen wurin nan, sojawanmu suka kama masu ba 'yan ta'adda labari, complice da Faransai kenan, wanda ko suke kai musu abinci ko suke ba su labari, mutum 32 tsakanin Famale da Ayaro, sannan kuma da abinci da su ma dai kamar kayayyakin yaƙi da yawa. Sannan kuma a cikin ƙoƙari wanda sojawanmu suke a wajejen wani wuri da ake kiran shi Yasan, suka kama ma 'yan ƙasa, suka yi musu consultation kenan, aka diba lahiyansu kyauta. Kusa cikin soja akwai me ake cewa sojawa, suka kama musu kuma suka ba su wasu magunguna, sannan har suka yi musu sensibilisation, musamman ma yanzu damuna ta shigo, na ya ne za su kula da lahiyansu. A na wuri da ake kiran shi Kekere da Ilafari da kusan Makalondi, a duka wa'innan wuraren aka tashi da ɗan ta'adda guda guda kenan, 'yan ta'adda uku a wurin nan sojawa mu suka kashe. Bulun Junga ita ma haka, a wurin nan aka sojawa suka ji labarin da drone kamikaze kenan, ƙananan jiragen nan masu tashi drone, kowa ya san drone wanda ake ɗarma musu bonus tashi. Alhamdulillah, sojawan mu suka cimma wayannan abubuwan, suka tseda su ba tare da sun je sun faɗa ko akan sojawa ba ko a ƙauye ko a bisa kan 'yan ƙasa. Alhamdulillah. Idan mun je Doso, a wuri da ake kiran shi Kitashi, sojawa suka tashi da 'yan ta'adda guda uku, sannan kuma suka gano wata maɓoya inda ake ɓoye isansi a wajejen dajin Kitashi a Doso, wanda aka samu budo 145 na isansi, wanda kusan kenan litir 3,650 na man fetur. Kuɗi ba mu ne 'yan ƙasa muke kai ma 'yan ta'adda abinci, muke kai musu kayan yaƙi, muke ɓoye musu, kuma muke ba su labari, muke kai musu isansi. Dan Allah mu daina dan mu kawo tsaro. A wajejen Maraɗi, a garin na gida, aka samu wasu mutane guda uku wanda sun je su je su yi aiki da ta'addanci kuma suna safari da ƙwayoyi. Sojawanmu suka bibiye su, a wajen gudun su wayannan mutanen guda uku suka gudu suka cimma frontier kin Najeriya suka shige, sannan kuma aka kama moton su guda uku da kayayyaki da bindigogi da sauransu. A Zandayar, a wani wuri da ake kiran shi Subdu, sojawa suka kama Kayayyakin yaƙi da yawa a wurin subdu kusan gurai ne idan ba ku sani ba. Bindiga AK-47 guda shida da pistole automatic guda biyu da kuma kartushi 968 da chargeur kin AK-47 guda 17 da litir 150 na man fetur, mota guda biyu da inji guda huɗu, sannan kuma da wayoyi Motorola. Daga kun ji an ce an kama 'yan ta'adda ko an kashe 'yan ta'adda, za ku ga cewa suna da walkie-talkie Motorola wanda da ita ce masu gidansu ko masu ba su labari suke ba su labari. A aikin na sojawa da suka yi duka a cikin wannan sati biyun, alhamdulillah, ta'adda 24 sojawa suka tashi da shi, sun kama 'yan ta'adda fiye da 40 kenan, can 32 kuma da sauran wurare inda aka kama 'yan ta'adda da kayayyakin yaƙi da abinci da man fetur da ƙwayoyi. Wai wannan harkan tsaro tsantsa da yaƙi da ta'addanci, banda ƙoƙari da jami'an tsaro a cikin gida suke yi wanda suke hana safarin ƙwayoyi da wasu mugun abu, wanda kuma suke neman su tabbatar da cewa Nijar mun zamana lafiya, kuma ƙwayan nan an nisantar da ita daga 'yan ƙasa, tun da ƙwaya ita take ɓata kai. Kira ne kullum muke yi ma 'yan ƙasa na cewa mu kama don mu gyara ƙasarmu tare, mu daina rufa ma ɗan ta'adda asiri, mu daina ɓoye kayayyakin 'yan ta'adda, mu daina kai musu abinci. Ko nawa ne za su baka, wallahi babu abun da ya fi ƙasanka, babu kuɗin da ya fi ƙasanka. Kar ka kai mishi wani abu wai dan kai kana kasuwanci ne, gobe abin da ka kai mishi ko abincin shi zai ci ya ƙoshi ya je ya kashe ɗan uwanka. In petrol ne, in essence ka kai mishi, shi zai sa a moto ko a mota ya je ya kashe 'yan uwanka. Ƙwaya mu daina safara ta, ƙwaya ɓata ƙwaƙwalwa take, wanda ƙwaƙwalwan shi ta ɓaci da ƙwaya komai yana yi na mujirmanci. Wannan aikin sojawa mu kenan na wannan satin biyun da kuma tunatarwa na Niamey da kusanta, kuma mun gani kwanakin baya a Tillabéri. Allah ya kawo mana kullum zaman lafiya a ƙasar mu Niger. Allah ya kama mana insha Allah, Allah ya sa mu dace.